إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu kallon mu a ko'ina suke a faɗin duniya, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da saduwa a wannan shiri namu mai tarin albarka wanda tashar Wisal Hausa TV suka ɗauki nauyin kawo muku. Jama'a, idan ba a manta ba, muna nan muna bayanai ne akan alamomin tashin alkiyama ƙanana. Idan kuma ba a manta ba, muna nan dai muna bayani ne akan wa'insu alamomi na tashin alkiyama ƙanana guda uku wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su a cikin hadisi ɗaya. Yake cewa kafin Allah tabaraka ta'ala ya tashi alkiyama, lallai abubuwa kamar haka za su faru. Alfasha da yawo da alfasha da nuna alfasha da nuna alfasha kuma ba wani laifi ba ne, zai watsu a cikin mutane. Sa'an nan kuma mutane za su zama masu yanke zumunci. Abu na uku, mutane za su zama suna munana maƙwabtaka. Idan masu kallon ba su manta ba, muna nan muna bayani ne akan haɗarin yanke zumunci. Mun yi bayani akan nau'i nau'i na yanke zumunci da abubuwan da suke kawo yanke zumunci. Sai muka ga lallai ya dace mu yi bayani kuma akan menene zai haɗa zumunta, menene zai haɗa kan wato masu zumunci a wuri ɗaya, menene zai tara zuciyarsu a wuri ɗaya. Idan ba a manta ba, ina ta faɗin abubuwa ko kuma na faɗi abubuwa wa'inda za su kawo haɗin kai tsakanin masu zumunta da yawa. Na faɗi abubuwa guda 8, sai na dakata kuma ne mana alkawari cewa idan Allah tabaraka ta'ala ya dawo da mu, za mu tashi inda muka tsaya. Idan ba a manta ba, abu na ƙarshe da muka yi bayani a kan shi cewa yana ƙara danƙon zumunci kuma yana taimakawa wurin a yi zumunta, shine mutum ya zama yana da tawalu'u, yana da sauƙin hali. Idan mutum ya zama mai tawalu'u, mai sauƙin hali, 'yan uwan shi za su so shi, sa'an nan kuma za su zo ziyartan shi, kuma za su so su yi mu'amala da shi. Wani yana cewa man kana yahlumu an yasuda ashiratan fa alaihi bittaqwa walinil janibi wa yaghuddu tarfan an masawi man asa minhum wa yahlumu inda jahli sahibi. Yace man kana yahlumu an yasuda ashiratan, duk wanda yake fata yake son an yasuda ashiratan, ya zama babba a cikin dangin shi, ya zama kamar shine jagora cikin dangin shi, ya ce fa alaihi bittaqwa. Farkon al'amari ina horon shi da ya ji tsoron Allah, ya zama mai tsoron Allah, walinil janibi, kuma ya zama mai sauƙin hali. Kar ya zama mai kaushin mu'amala, kar ya zama mai kaushin harshe, ya zama mai sauƙin hali, ya zama duk wanda ya mu'amala da shi zai ce madalla. Wa yaghuddu tarfan an masawi man asa, idan an bata mishi rai, ya gudu tarfan, ya rintsa ido, ya kau da kai, kar ya damu, kar ya nuna shi kullum idan aka mishi ba zai bari ba, kar ya zama shi kullum yana bibiya ne an mishi laifi to sai ya rama, wai shi an mishi kankara sai ya mutum kan gungume ko kan itace. A'a, Allah tabaraka ta'ala yana cewa khudhil afwa wa'mur bil urf wa arid anil jahilin. Ka zama yafiya, wal ya'fu wal yasfahu. Allah ya ce su yafe, su gafarta, su yafe, su kau da kai. Ku ba kwa san Allah ya gafarta muku ne? Ba kwa san Allah ya yafe muku?
Ya ce wa yaghuddu tarfan an masawi man asa, duk wanda ya saba mishi ya kau da kai ya yafe mishi, minhum a cikin yan uwan shi, wa yahlumu inda jahli sahibi, idan abokin shi ya mishi wauta ya yi haƙuri, kai da ce duk abin da aka yi mishi sai ya ɗau fansa sai ya rama. A'a, wannan ba halin mutane kirki ba ne, ba halin mutane ne masu girma ba. Abu na gaba da zai ƙara danƙon zumunta a cikin 'yan uwa, abu na takwas shine malamai suka ce at-taghadi wa at-taghaful. Yana da kama da wanda ya zo kafin shi. Wanda ya zo kafin shi na bakwai ya zama mai tawalu'u, mai sauƙin hali. At-taghadi ya zama yana da kau da kai, wa taghaful ko an mishi ya nuna ma ba a mishi ba, ko da ya ji zafi ya haɗe ya nuna ma bai ma san an yi ba. Idan yana haka, farko dai yana nuna shi babban mutum ne. Abu na gaba zai sa 'yan uwan shi su so shi kuma su so mu'amala da shi. Al-Imam Ibn Hibban al-Busti yana faɗi a cikin littafin shi Rawdatul Uqala, ya ce man lam yu'ashirin nas ala luzumil ighda'i amma ya'tuna min al-makruh. Duk wanda bai rayu da mutane kuma ya ce shi ba zai kau da kai abin akan abubuwan da suke mishi abun mara kyau, abun ƙi suna mishi, a ce ba zai kau da kai ba, ya ce ba zai yafe ba. Wa tarku tawakkul amma ya mil mahbub, shi kuma ba zai bar kwaɗayin duk wani abu da zai zo wurinsu, wato na wanda zai faranta mishi rai ba, abin da yake so ba. Ya zama shi kullum yana fata 'yan uwan shi kar su yi mishi wani laifi. Fatan shi kullum 'yan uwan shi su rinka mishi abin da yake so, shi kullum abin da yake so kenan. Al-Imam Ibn Hibban ya ce kana ila takdiri aishi aqrab minhu ila safaihi. Ya ce to lallai yana fata ya yamutsa rayuwan shi ne, ya kasance rayuwan shi ba za ta yi mishi daɗi ba kwata-kwata. Wa ila an yadfa'ahu alwaqtu ila al-adawati wal baghdha aqrab minhu an yanala minhum alwidad wa tarki shahna. Shi in dai wannan shine halin mutum, to yana fata ne lokaci bayan lokaci, idan lokaci ya nisa, wannan abin ya sanya ya ƙi jinin 'yan uwan shi, adawa ta faru tsakaninsu. A taƙaice abin da Imam Ibn Hibban yake faɗi a wannan magana tashi mai fasaha shine kai ka kasance kullum fatanka 'yan uwanka su kyautata maka, abin da kake so kenan. Kuma fatanka kai baka son ka samu wani abu na ɓacin rai daga wurin 'yan uwanka. Al-Imam Ibn Hibban ya ce lallai to ka nemi tashin hankali, ka nemi abin da ba zai taɓa samuwa ba, ba zai yiwu ba, bal abin da kake nema shi zai jefa ka faɗa da gaba da rashin fahimtar juna tsakanin 'yan uwanka. Allah ya sa mu gane. Manyan mutane suna kau da kai ne idan an musu laifi. Al-Imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu arda ya faɗi a cikin wata magana tashi mai hikima, ya ce ughammidu aini an umurin kathiratin wa inni ala tarkil ghumud qadiru wa ma min aman ughdi walakin la rubbama ta'ama wa aghda al-mar'u wa huwa basiru wa askutu an ashiya'a law shi'tu qultuha wa laysa alaina fil maqali amiru usabbiru nafsi bi ijtihadi wa taqati wa inni bi akhlaqil jami'i khabiru. Al-Imam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu da yake cewa ughammidu aini an umurin kathiratin, ni fa ina kau da kaina, ina rintsa idona akan abubuwa da ake mun da yawa, sai in kau da kai in nuna ma kamar ba a yi mun ba. Dama haka babba yake. Wani malami ko wani mai fasaha yana cewa laysal ghabiyyu bi sayyidin fi qaumihi lakinna sayyida qaumihi almutaghabi. Wawa sakare baya taba zama shugaba, jagora a cikin mutanen shi. Jagora a cikin mutanen shi shine mai kau da kai, mai da kan shi wawa. Ana cutan shi amma ya nuna ma bai ma san ana cutan shi ba. To shine babba.
Shine abinda al-Imam Ali bin Abi Talib yake faɗi anan. Yace wa inni ala tarkil ghumudi qadiru, kuma fa zan iya in wanke idona in yi ma mutanen da suke cutana ko suke zalunta na kaca-kaca, amma girma na ba zai bari in yi haka ba. Yace wa ma min aman ughdi walakin la rubbama ta'ama wa aghdal mar'u wa huwa basiru. Yace ba fa makanta ko rashin fahimtan abin da ake mun ne yasa nake kau da kai nake rintsa ido ba. Yace saboda a so da yawa mutum zai rintsa idon shi, zai kawar da idon shi, ya mai da kanshi kamar makaho, alhali yana kallon abin da ake mishi. Yace wa askutu an ashiya'a law shi'tu qultuha. Yace bakin nan fa akwai, harshen nan akwai magana fa, bakin nan akwai zance, amma sai in yi shiru, da kuma na so zancen da ke bakina da zan faɗe su, zantuttukan da suke bakina da zan faɗe su. Walakin walaisa alaina fil maqali amiru, kuma ba tsoro ne ko tsoron wani babba ke hana mai faɗi magana ba. Ba haka ba ne. Kuma in na ga dama zan faɗi, zan kau da idona, zan kame harshena, ba zan magana ba, alhali ina da abin cewa, ina da ta cewa. Za ka yi shiru, wannan zai sa a soka, wannan zai sa 'yan uwanka su ji daɗin mu'amala da kai, su sadar maka da zumunci, ba za su rinka jin tsoron haɗuwa da kai ba. Al-Imam Ali bin Abi Talib ya ce usabbiru nafsi bi ijtihadi wa taqati, ina ƙoƙari bakin iyawana, ina lallashin zuciyata ne, ina baka yana haƙuri akan abin da ake mun. Wa inni bi akhlaqil jami'i khabiru, yace duk da duka yan uwana da duk wa'inda nake mu'amala da su na san halayensu gaba ɗaya, to amma sai in baka yana haƙuri, ko an bata mun rai in kau da kai, in baka yana haƙuri domin a zauna lafiya. Saboda idan na ce zan rama, ƙila ramuwan da zan yi ta jawo ɓacin zumunta, abinda kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni a sadar, bai umarni kuma ya hana, wato bai yi umarni da a yanke ba, ya hana a yanke zumunci. Bashar ibn Burd yana faɗi a cikin wa'insu maganganun shi na hikima, yana cewa idza anta au idza kunta fi kulli umuri mu'atiban sadiqaka lam talqa alladhi la tu'atibu fa'ish wahidan awsil akhaka fa innahu muqarifu dhanbin marratan wa mujanibu idza anta lam tashrab miraran ala alqadha dhami'ta wa ayyu an-nasi tasfu masharibu. Yace idza kunta fi kulli umuri mu'atiban sadiqaka, yace kai idan dai kai halinka duk abin da abokinka ko ɗan uwanka zai maka, ka ce kai sai ka zarge shi, kai sai ka yi ƙorafi, kai sai ka kai koki, kai sai ka yi magana. Ya ce to lam talqa alladhi la tu'atibu, to za ka yi ta rabuwa da abokai da 'yan uwa har ka kasance kai kaɗai kake rayuwa, ba ma za ka samu wanda za ka zarga ba. Bashar yake cewa fa'ish wahidan ausil akhaka, idan ka ga dama ka rayu kai kaɗai, in dai wannan shine halinka, kai duk abin da aka yi maka sai kai magana, to in ka ga dama ka rayu kai kaɗai. Ausil akhaka, idan kuma ka ga dama ka sadar da zumuntan yan uwanka, fa innahu, shi dai dan uwanka ka sani mutum ne zai maka daidai zai saba maka. Yace muqarifu dhanbin marratan wa mujanibu, wata rana zai maka daidai, wata rana zai saba maka, wata rana zai maka zunubi ya bata maka rai, wata rana kuma zai daɗaɗa maka. Saboda haka in ka ga dama ka ɗauka a haka, ka rayu da 'yan uwanka cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. In ka ga dama kuma, wanda kuma ba haka ake so ba, ka zama kai mai ƙorafi ne, duk abin da aka yi maka sai kai magana. A ƙarshe kuma duk 'yan uwan da abokan za su tarwatsi maka, har ka zo ka zama kai kaɗai ne, kama rasa wanda za ka zarga balle kai mishi ƙorafi. Bashar yake cewa idza anta lam tashrab miraran ala alqadha dhamita, yace in kai dai ba za ka sha ruwanka da datti ba Kullum ka ce kai fiyo wata za ka sha ruwan da babu datti, a ce babu ranan da za ka ji kishi kuma a nemi fiyo wutan, a nemi ruwa mai kyau ba za a samu ba. Ka je ka sha ruwan da ƙila akwai 'yan ƙwallo da suka kwanta a ƙarƙashin ruwan, akwai irin dattin nan da ya kwanta a ƙasan kofin. Ka ce kai duk irin wannan ruwan ba za ka sha ba. Ya ce to zami ita. To ko za ka sha kishi, din akwai ranar da ba za a samu ruwan mai kyau ba sai dai irin wannan ruwan mai datti. Ya ce wa ayyun nas tasfu masharibu. To a cikin mutane wane ne kake son ya zama daidai wanda ba zai maka laifi ba? A cikin mutane wane ne kake son ya zama daidai wanda ba zai saba maka ba? Ba zai yiwu ba. Saboda haka kai dan uwana, yan uwanka, ka yi ƙoƙari duk lokacin da suka ɓata maka rai ka kau da kai, ka yafe musu. Sawa'un sun nemi ka yafe musu ko ba su nemi ka yafe musu ba, ka kau da kai. Kar ka zama kai mai ƙorafi ne, kar ka zama kai mai yawan ƙorafi ne, mai yawan magana. A'a, ka zama mai haƙuri, mai kau da kai, mai kai zuciya nesa. Wannan baya nuna cewa kai ka gaza, wannan kuma baya nuna kai matsoraci ne. A'a, idan ka ce komi kai sai ka bi diddigi, komi sai ka yi kwabo da kwabo, to ba za ka samu wa'inda za ku rayu tare da su ku zauna lafiya da su ba. Saboda kowa da ka gan shi mai laifi ne. Amma dai aibu shine mutum in yi laifi ya doge ya dage akan laifin shi. Amma idan mutum yi laifi aka gaya mishi yi laifi zai dawo, koko shine ya gane ya yi laifin ya dawo ya gyara, to ai wannan shine mutumin kirki. Saboda babu wani wanda ba shi da laifi. Man dhalladhi ma sa'a qat wa man lahu al-husna faqat turidu mubarra'an la aiba fihi wa hal narun tafuhu bila dukhani. Yace turidu mubarra'an la aiba fihi, kai wai a rayuwa kana son ka samu kubutacce ne wanda kwata-kwata ba shi da aibu, ba shi da laifi, kuma ba zai bata maka ba, ba za ka taba samu ba. Wa hal narun tafuhu bila dukhani, ka taba ganin wuta ta tashi, wuta ta kunnu, ta ci balbal, face ba daga hayaki take farawa ba? Ai wuta daga hayaki take farawa. Idan hayakin ya tashi ya tashi sai kuma ta tashi ta balbal. Haka mutane, sai ya ɓata maka, wata rana kuma ya zo ya getta maka. Man dhalladhi ma sa'a qat, wane ne zaka samu a duniya ka ce wai bai taɓa maka laifi ba ko ba zai taɓa yin laifi ba? Wa man lahul husna faqat, kuma wane ne zaka ce wai shi kullum aikin shi aiki na gari ne, aikin alkhairi ne? Babu. Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa kanmu, ya gyara mana zumuncinmu, sannan kuma ya ba mu lada na masu sada zumunci. Yan uwa masu albarka, abu na gaba wanda shine na 10 wanda zai haɗa kan 'yan uwa ya taimaka musu wurin sada zumunci shine tarkul minna alaihim wal bu'd an mutalabatin bil mithl. Idan ka yi musu aikin alkhairi, ka taimake su, ka ba su wani abin duniya, ko kuma ka ziyarce su, ko ka yi musu wani aiki na alkhairi, kada ka yi musu gori, kada kuma ka nemi su yi maka biki su saka maka. Za mu yi bayani akan wannan kenan. Aka yi mun ishara cewa ya kamata in tafi hutun rabin lokaci. Yan uwa masu kallon mu, zan dakata a nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo da mu bayan hutun rabin lokaci, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A dakace mu.